Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 99. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Hannu suka ɗaga mata alamar bai bai suka wuce. Ita kuma ta yi ɗan guntun murmushi da jinjina kanta kawai a taƙaice. Matsawa AA ya ƙofar ya saka kat ɗin nan. Ita kuma sai ta ɗan tsaya sororo. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Cikin mamaki da ɗan duburburcewa Manal ta kalle shi ta ce masa, "Wai ɗaki ɗaya?" Ya fuskar ta cike da rauni. Juyowa AA ya kalle ta kai tsaye, sai kuma ya basar cikin zurfin furucinsa ya ce mata, "Ba sai kin damu ba. Sunansa ɗakin yin barci kawai, ba ɗakin yin wani abu ba." Baki ta turo gaba tana ɗan kau da idanuwanta. Shi ma sai ya tura ƙofar kawai ya shiga. Ɗan juyowa ya gani tana tsaye cikin yanayin kaulani har yanzu. "Ko ɗauka kike so?" Da sauri Manal ta ce masa, "Ni ban ce ba." Ta ba shi amsa idanuwanta a ƙasa. Sai kuma ta motsa a hankali zuwa gaban ƙofar. Ja ta ta sake tsayawa ba tare da ta kalle sa ba ta ce masa, "Amma ba gado ɗaya ba ko?" Yanzu kam kansa ya girgiza yana kallon ta da kyau. Sai kuma ya ɗauke idanuwansa ya ɗan kalli gefe da alamun ƙosawa ya ce mata, "You can sleep on your right. If the bed make you nervous." Daga haka ya mata alamar ta shiga. Haka kawai ta samu kanta da jikinta yayi sanyi. Cikin ɗari-ɗari ta shiga ɗakin, numfashinta na seizing. Zuciyarta kamar rawa take a hankali, tamkar wadda take jira a ce mata ar ta arce a guje. Tana jin ya mai da ƙofar ya rufe ta wani lamshe idanuwanta. Sai kuma ta samu kanta da matsawa jikin windo ko za ta samu iska ta buge ta, abin da ya tokare mata a numfashi ya narke. Shiru je tana kallon hasken rana da ya fara buɗewa. Dan yanzu ana nufar kusan ƙarfe 1 na rana ne a ƙasar. Cike da takunsa na ƙasaita da izza ya ƙaraso inda take. Tsaye yana cire agogon hannunsa tamkar wanda baya cikin gaggawa. Shi ma dai idanuwansa na kallon garin ne, zuciyarsa cike da wadatuwa da iskar da ke buso su. Shiru ne ya mamaye ɗakin, babu motsi babu rikici. Sai shauƙi da tambayoyi da ke cike tab a zuciyar Manal marasa ma'ana da shiga ƙaulanin furtawa a bayyane. Tamkar mai raɗa muryarsa a ƙurya cikin kalaman da ke fita ɗaiɗaya furta cewa, Ke a komai sai kin yi kamar zaki gudu ne?" Baki ta ɗan ɗaɓe ba tare da ta juyo ba ta ce masa, "Kai kuma kullum sai ka dinga yi kamar kana so a biyo ka ba." Yanzu kan murmushi sai kuma ya taɓe bakinsa kaɗan. Da murya ƙasa-ƙasa sosai ya furta cewa, "Ba kullum ba ne, amma a wannan gaɓar ya kasance tare da ke wataƙila." Da sauri ta jiyo tana kallonsa. Sai kuma kamar a tsorace ta ce masa, "Wai me kake nufi?" Gira ya ɗage sama yana wani ƙanƙance idanuwa ya bata amsa da cewa, "Duk abin da zuciyarki ta baki. Dan a nan babu abban naki da kin sani. Gwara ma ki lallaɓa a rabu lafiya, in ba haka ba kuma jiki magayi." Yana gama faɗa ya wuce yana wani irin shegen makirin murmushi irin na mai saka kaɗuwar hanjin wanda ya tsargu ɗin nan. Cikin 'yan kwanaki kaɗan Hajiya Basariya ta yi wata irin rama da baƙi. Ba komai ya ja mata hakan ba, sai zafin rana da uban aikin da ake lafta mata a gidan Kawu Manu. Dan ta kai yanzu har gona idan za shi ta sake yadda yake su tafi tare, tana taya shi da ƙananan ayyuka. Ta ƙi sakin jiki ta ci abincin gidan, ga biskit ɗin nata sun kusa ƙarewa. Sarai iya na lura da ita. Amma ta kamar bata ganta ba, don ita ma ba shiga sabgarta take ba. An yunwa ba ƙanwar uban wani bace. Magana ma sai ta zama dole take haɗa su. Tun Hajiya Basariya na daurewa da tunanin ai kawun nata zai bar ta koda sati guda ne har ta fara gazawa. Hankalinta a tashe yake sosai da ganin ana niyyar ma ɗaukar azumi a jibi idan Allah ya kai mu. Ita ko ta san idan aka ce a gidan nan za ta yi azumi ai ta gama mutuwa. Da daddare ta yanke shawarar samun kawu Manu ta bashi haƙuri, ta tabbatar masa ta yi nadama kuma ta amshi laifinta. Haka ɗin kuwa aka yi. Bayan sallar isha yana zaune yana cin tuwarsa suna ‘yar fira da iya. Wacce take gefensa a zaune, ita kuma Hajiya Basariya ta fito daga ɗakin iya. Su duka kallonta suka yi. Kafin iya ta janye nata cikin taɓa baki.
Shi ma kawu Manin janye nasa idanuwan ya koma ga cin abincinsa. Sumsum ta zo ta tsuguna a gabansu kamar wata munafuka. Yiye kamar bai ganta ba, don haka ta fara magana cike da rawan muryar sanyin kuka. Kawu, don Allah ka yi haƙuri, na tuba. Wallahi na bi Allah na bi ku, ba zan sake ba. Na maka alƙawarin zan zauna lafiya a ɗakina. Ba kuma zan sake biye ma wata ƙawa ta kai ni wajen boka ba. Wallahi kawu, wasu abubuwan ne dole ke sa na aikatawa. Tunda daɗin Husna ya auro amaryarsa ga baki ɗaya baya mana adalci. Ya tattara komansa ya tare gare ta. Agololin 'ya'yanta su ne kawai 'ya'ya a gidan. Ko da kwatance baya yi ma 'ya'yanmu irin gatan da yake musu. Ni babu ma kamar nawa. Dan ita Hajiya Sadiya yana tsoron mahaifinta tunda tana goranta masa su ne tushen arzikinsa. Sannan ɗanta shine akan komai na dukiyarsa. Ni ce dai a baya ga komai na gidan kamar wata maragata. Yanzu kaga akan auren nan na su Husna? Kirikiri ya ɗauki wanda za ta aura ya ba mu agola don ya burge su. Ya haɗa Husna da ɗan Sani. Bayan ko ku su kawo kun san Sani ba ƙaunata yake ba. Tun ma kafin a auro ni ya nuna adawarsa. Da na shiga gidan kuma suka sake haɗa kai da Hajiya Sadiya suka dinga cin mutunci na sai da na zama jaruma. Kawu, ya ake so na yi? Husna fa ita na fara gani a duniya a matsayin gudan jini na. Ba zan so ganin ta a damuwa ba tunda na san ba ta son ɗan Sani. Kuma kowa shaida ne akan hakan. Tunda tun a shekarun baya ma bata gama sakandare ba ya ce yana son ta, tace a'a, ni ma kuma na ce a'a. Cikin katse ta kawo Mani da ya gama wanke hannunsa ya ce mata, "To, yanzu ya kike so a yi?" Kawu, a yi haƙuri kawu, a bari na koma ɗakina na je na rungumi ‘ya'yana. Sannan ka saka baki don Allah a raba auren nan na Husna. Allah na san ba za ta taɓa jin daɗin zaman ba. Kawu ne ya kalle ta kaikaice kana ya ce mata, "Oh, ita da kanki ta ce miki ba ta jin daɗin zaman? Duka duka yaushe ma aka kai ta gidan auren da za ta fara bambance daɗinsa da akasinsa. Ina ce ga baki ɗaya yau sati na 4 muke. Ko ma wata guda ba a kulle ba cif. Basariya, ki kiyaye ni. Haka zalika ki fita a idona, ni ba dattijan banza ba ne. Ai dama tun da iya ta dawo daga bikin ta sanar min da iya shegen da kike zubawa. Na san kin shirya shedanci a zuciyarki. To ni ba zan hana ki kashe auren yarki ba, amma ki sani da zarar ya sake ta ta koma gidan ubanta, ke ma zan kira Usman ya sake ki ki dawo nan. Kuma wallahi a nan ƙauyen za ki samu miji na aurar da ke. Komawa kuma ba yanzu ba, don har yanzu baki hankali ba. Kar ma ki sake samuna da wata magana. A nan za ki yi azumi. Tashi ki bani waje shashasha wadda bata san wani girma ba sai na jiki. Shekaru na nuna kansu a jikinki har kin aurar da ya, amma hankali sam babu a tattare da ke. Sai sheɗanci fal a zuciya. Da yake cewa shi Alhaji Usman ɗin ya fifita amaryarsa fiye da ku. Ai ta fi kyautata masa ne shi yasa ku kun zauna baƙin kishi. Har kuna wani goranta wa yara da kiransu agololi. Su waɗannan agololin za ta iya yiwuwa ma su ne za su tallafi rayuwarku ta gaba ko kuma su taimaki 'ya'yanku. Don ka kiyayi ɗaukakar wanda mutane suke son ƙasƙantarwa, jahilan banza da wofi kawai. Hawaye sosai Hajiya Basariya ta miƙe tana yi. Zuciyarta kuwa tamkar za ta kama da wuta saboda zagin ƙare dangin da kawu ya mata. A ranta kuwa alwashi take ɗauka ko guduwa ne sai ta yi wallahi. Don ba za ta yi azumi a garin nan ta mutu a banza ba. China, Shanghai. Sosai zuciyar Manal ta shiga kaiwa da kamowa. Kalamansa ta shiga fassarawa. Ke a komai sai kin yi tamkar zaki gudu ne? Ba kullum ba ne, amma a wannan gaɓar mai biya kasance tare da ke wataƙila. Jita tamkar zuciyarta za ta ɓare don tsoro, sai kuma ta shiga ƙalubalantar kanta da amsar da ta bashi. Wayyo, ita kam ta ga ta kanta. Me mutumin nan yake so ya maida ta ita ne? Ya ma barta da gajiyar tafiyar nan ta awanni mana. Amma sai ya takale ta da rigima? Waiwayawa ta ta ɗan kalle sa daidai yana zare t-shirt ɗin jikinsa. Ai da sauri ta juya zuciyarta na bugawa. Sai kuma ta rumtse idanuwanta da ƙarfi don ingarmar jikinsa ya ƙi barin cikinsu. Eh, sun yi wata rayuwa a baya a bigiran ƙuruciya. Duk da ba sa'anta ba ne ko a wancan lokacin, amma dai yaro ne shi ma.
A lokacin da ƙaddarar rabuwa ta zo musu yana a gaɓar kammaluwar zama cikakken namiji ne. Kuma sam baya ta'ammali da Jem a wancan lokacin. Sannan bai taɓa yadda ya zauna a gabanta ko da da dogon wando da singileti ba ne. Don za ta iya rantsewa ba ta taɓa ganinsa babu kaya a jikinsa ba. Sanin ma tana shigar musu ɗaki a wasu lokutan kafin ma Ummu ta hana ta idan zai yi wanka sai ya kulle ƙofa. Ko ya ce mata zai yi wanka kar ta sake ta biyo shi. Ita ma kuma da ta fara mallakar hankalinta ta fahimci me yake nufi. Ita ma kuma da ta fara mallakar hankalinta ta fahimci me yake nufi. Tuni ma irin waɗannan yanayin take zille masa. Tunanin me kike yi? A ɗan zabure Manal ta juyo gare shi. Dan a bazata ta ji saukar muryar tasa a cikin kunnenta. Babu shiri kuma ta sake juyawa tare da matsawa a kusa da shi ta koma jikin windo ɗin sosai. Muryar ta haɗar rawa take yi wajen faɗin, "Wai don Allah me kake son ka mai da kanka ne? Haka fa babu kyau kana zuwa gabana babu kaya, kai ko kunya ma baka ji?" A hankali AA ya kai hannunsa kan gashin gemunsa da ya zagaye shi har zuwa kumatunsa yana ɗan jansa kaɗan-kaɗan. Yayin da ya zuba mata idanuwa a wani irin yanayi. Jin shiru ya sa ta ɗan sake juyowa a tunaninta ya bar gurin. Sai suka sake haɗa idanuwa ai a sukwane ta sake juyar da kanta. Ji take kamar ta saki kuka. Allah kunyarsa take ji. Haba jama'a, bestin ta fa. Wallahi lamarin ya mata girma. Sai kawai ta ji hawaye na cika mata idanuwa ma. Har ga Allah, ita dai wannan zuwa China ɗin ya zame mata alaƙaƙai. Shi ko AA a wannan gaɓar dariya ma ta soma bashi, amma bai yi ba. Fuskar tasa ma babu walwala kamar yadda ta kasance tun barowarsa a gida. Sai in ya so yin murmushi ne yake yin ƙasaitacce. Belet ne kawai da dogon wando kawai suka rage na ciki. Belet ɗin kawai ya cire ya nufi bayi da dogon wandon nasa. Ƙarar rufe ƙofar glass ɗin ya saka Manal da komai ke neman ƙwacewa sakin nan nauyin numfashi. Magana ta Allah ba za ta iya zaman nan ba. Wallahi a takura take matuƙar takura. Ita dai bara ya fito za ta roƙe sa ya bar ta ta koma wani ɗakin kawai. Don zaman su tare a nan zai iya sakawa zuciyarta ta buga ne. Sannan zai iya karya mata lago da shawarar su Didi. Jin ƙafafuwan da sun fara sagewa cike da sanyin jiki ta baro wajen windo ɗin. A ɗaya daga cikin sufa ɗin ɗakin da ke tsare matuƙa ta kai zaune. Sai ta juya wa ma inda zai fito baya. Wayarta ta ciro ta fara gyam. Duk da dai fa fahimtar take ba gara dai ta yi ɗin. Ƙarƙashin zuciyarta kuwa kewa take ji. Kewar su Ummu da Amminta ce. Ashe sanda tana Abuja don suna waya ne da Ammin a koda yaushe shi yasa take jin damuwar rashin ta a kusa da ita kaɗan kaɗan. Yanzu kam sun yi nisa da juna. Ta yadda bata san ma ta yaya za su yi ko da waya ba ne tunda dai ba layin ƙasar ne da ita ba. Manal ta yi matuƙar shagala a tunaninta AA ya fito a bayin. Sanye yake da rigar wanka golden yellow. Gabaki ɗaya ƙamshin sabulinsa na shower gel ya mamaye ɗakin. Ɗan kallon Manal da ta juya baya ya yi ɗan taɓa bakinsa ya ci gaba da goge kansa da ƙaramin tawul. Hankalinsa kwance je inda take ya zauna a wata kujera daban a dakensa ya furta cewa, "Ki tashi ki je ki wanka don za mu fita shopping ɗin abubuwan buƙata." Ba tare da ta yadda ta kalle sa ba ta girgiza kanta. Sai kuma muryar ta ƙasa-ƙasa kamar za ta yi kuka ta ce masa, "Ni ba sai na yi wanka ba. Da Allah me zai hana na koma wani ɗakin ko da na kusa da kai ne? Ka ga zaman mu a nan kai zan takura maka ai." "Ah, ni na ce miki na takura?" Shiru ta ɗan yi don yadda ya maganar muryarsa da ɗan tsauri sai ta ji wani kalar sharkasa. Da ke fa nake kuma na san kin ji ni. Yanzu kam kanta da ke duƙe ta girgiza masa. Dan ta ƙi yarda ta ɗago ta kalle sa ko da sashin da yake ma. Ciki ciki shi ma ya ja tsakin da ya zo masa a bazata kafin a daƙile ya ce mata, "In kuma kina da kuɗi sai ki je ki kama wani ƙofa a buɗe take." Daga haka ya miƙe ya bar mata wajen. A bakin gado ya zauna ya shiga gyara jikinsa zuciyarsa na zafi. Haka kawai ya ji haushin maganarta. Wai me yasa ba za ta sassauta wa zuciyarta ba? Me yasa ba za ta fahimce sa ba? Abubuwa sun masa yawa matuƙa.
Yana son raba koda wani yanki ne na damuwarsa da ita, amma ta ƙi bashi fuska. Bai gaji ba yana ci gaba da binta don ya san shi mai laifi ne a gare ta. Amma wai ko yaya ba za ta tausaya musu ta sassauta masa ba ne? Manallatin da ya maka mata baƙar maganan nan in tana da kuɗi ta je ta kama ɗakin, sai ta ji hawaye sun cika mata ido. Sai kuma suka gangaro a hankali. Bel ɗinta ta sa ta ɗauke su, sai kuma ta ajiye wayarta ta miƙe bayin ta nufa. Nan ya bi ta da kallon ƙasan ido har ta shige. Nan ta mai da ƙofar ta rufe, ya janye idanuwansa yana sauke ajiyar zuciya. Kafin ta fito ya shirya tsaf cikin ƙananan kaya. Dogon wando ruwan ƙasa ya saka, t-shirt mai V-neck mara nauyi wadda ta kwanta a jikinsa matuƙa ta fiddo da ingarman jikinsa. Turare ya saka, sannan ya shiga ɗan gyaggyara sumarsa sama-sama. Ficewa ya a ɗakin bayan ya yi sallah azahar don ya tabbatar ba za ta fito ba in har yana ciki. Tunda har yanzu tana a cikin banɗakin ta maƙale. Samun kanshi ya da girgiza kai kawai. Wai yau shi Manal take jin kunya. Yarinyar da a gabansa ta fara dukkanin abin da take ɓoye masa a yanzu. Yarinyar da ya sha yi mata tsarki. Yarinyar da ya sha wanke ma underwears. Yarinyar da ya sha goyawa a bayansa. Oh oh oh, duniya duniya. Manal ɗansa, bestinsa na jin kunyarsa? Ko da yake shi hakan ya masa. Yana son mace mai kunya don wannan noƙe-noƙen da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya za ki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne.